Murna in Allah ya nufa masu son shiryan ne, nan da nan sai su karɓi saƙo, sai ka ga an tafi. To shi yasa la yahdi qaumaz zalimin, bai shiryar da azzalimi, da waɗannan wanda suna ɗauke da sanin amma sun ƙi su yi, su azzalimai ne. Allah bai shiryar da waɗannan. Akwai wahala. Ya Allah, kada ka sa mu cikin azzalumai wanda suka zalunci kawunansu. Wali anna al'amala bil ilmi, na mun yi wannan. Wa fil amali bil ilmi al wusul ila al ghaya. Wato akan aiki, in kai aiki da ilimi akwai wusuli zuwa ga gaya, zaka kai zuwa ga abin da ake nema. Almanshuda bi talabil ilmi, wato wanda ake samu ta neman ilimi din, abin da aka alakanta shi da neman ilimi. In ka nemi ilimi za ka sami yardan Allah, za a buɗe maka ƙofar aljanna, za ka samu kusancin Allah da sauran falaloli irin wannan. To aiki da ilimi, to duk ta nan za ka samu waɗannan fa'idojin da aka faɗi. Wali zalika qala al-Fudail bin Iyad radiyallahu anhu: la tazalu al-alimu jahilan bima alima hatta ya'mal bihi, fa idza amila bihi kana aliman. Fudail bin Iyad ya ce malami ba zai gushe ba jahili akan abin da ya sani, ya sani amma yana nan a jahilin shi har sai ya aiki da abin. Idan ya aiki da abin, yanzu ya zamo malami. Yanzu in kuka ga wani mutum ya sanya coat da necktie, ya aske gemun shi, ya bar gashin baki, ya zauna a majalisar giya inda mutane ke shan giya, me za a ce muku malami ne ku iya yadda? Ta ko ina ba za ku iya yadda ba. Ya muka gan shi a inda bai kamata ba, a wurin giya, malami a wurin giya? Tufafin ma da ya sa ba irin tufafin da ya kamata malami ya sa ba a urfi, a al'adar mutanen wuri. To kun ga bai zamo malami ba har sai aiki da abin da ya sani. Yana cire waɗannan kayan ya sanya tufafi irin na al'adar mutanen wuri da suke ba mutunci. Haka ake so malami ya sa irin rigar mutanen wurin shi. Sannan ya bar gemu ya fito a fuskan shi kamar yadda sunna ta yi umarni. Sannan kuma aka gan shi a masallaci ko wurin karatu. To a nan ya yi aiki da ilimi, za ka gan shi ka gane wannan malami ne. To shine misali na maganin Fudail bin Iyad. Mutum ba zai kasance malami ba dan ya sani har sai aiki da abin da ya sani, to a wannan lokaci ne ya zamo malami. Don haka dole ne a yi aiki, domin inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Malamai suke da tsoron Allah, don haka dole sai kai aiki da tsoron Allah. Allah ya azarta mu da haka. Fadawatu salafiyatu, ita da'awar salafiyya, tu'na bi hadha al-asl wa tar'ahu, tana kula da wannan asalin neman ilimi da aiki da shi, kuma tana tsare shi sosai. Wa tahassun nas ala alin shigali bihi, kuma tana kwadaitar da mutane akan su shagaltu da wannan asali din. Fa innal inshigala bil amali, domin shagaltuwa da aiki, anfa'u min ishtigali bima la fa'idata fihi min kalamin mubahin wa nahwi zalika. Shagaltuwa da aiki ai shi yafi amfani da shagaltuwa da abin da bai da wata fa'ida na surutu, ko da halal ne, ku je ku yi ta hira da sauransu. Wannan shagaltuwa da ilimi, kana nazari kana aikatawa, shi yafi alheri fiye da ka shagaltu da wasu abubuwa ko da halal ne wanda bai da alaka da ilimi. A majalisa ka zauna kullun hira a majalisa, a kan kwana, a kan benci, a bakin shago. Annabi sassan ya hana mu irin wannan zaman. Sai sahabai suka ce, malana bud, ba makawa ya Rasulullah, nan ne wurin sana'ar mu, nan muke zama, ya za mu yi kuma ba za mu zauna a bakin titi ba? Sai ce, to in kun ƙi lallai sai kun zauna a bakin titi, ku baiwa titi, ku baiwa hanya haƙƙin shi. Me haƙƙin hanya ya Rasulallah? Sai ya ce, na farko dai gaddul basar, Kama idanuwa, kama idanuwa, saboda duk wacce ta wuce kun kalle ta, mace, namiji shi ma an kalla an faɗa albarkacin baki a kan shi na giba da sauransu. To kaga kana tara ma kanka zunubi. Ciki ya ambaci imatsatul aza an tariq. In kun ga wani abu na cutar da mutane akan hanyar bakin shagon ku ko wurin zaman ku, ku tashi ku kawar da shi. Kenan in titin ya fashe, ku toshe shi, ku gyara, ku gyara shi in titin ya fashe ko ya samu wani matsala haka. Sannan in kun ga akwai wani abu wanda yake mai wari ko mushe ko wani abu, ku kawar da shi. Sannan ya ambaci kuma raddus salam. Idan mutane suka yi muku sallama, ku mayar da amsa. Kada su yi sallama ku ƙyale su kawai kuna hiranku har ya gama ya gaji ya tafi. In yi sallama, ku amsa. Waɗannan guda uku manzala sassan ya faɗa cikin haƙoƙin hanya. In sana'a ka ta zamo a bakin hanya ne, ba ka da zaɓi sai ka zauna nan, to sai ka ba hanya haƙƙinta kamar yadda yake faɗi. Amma mutum ya zauna kawai ya ta hira ba amfani, shine mala yake cewa aiki da ilimi ya fi ma alheri akan hirar nan da ake yi, ko da mubahun ne. Falau anna shababana, malam ya ce da matasanmu a yau, waffaqahumullah, muna roƙon Allah ya datar da su da abin da yake so ya yarda da shi. Qamu bi hazal asl, za su yi ƙoƙari su tsara wannan tushen, haqqal qiyam, su yi shi da kyau yadda ya kamata na aiki da ilimi. La salimu min alwuqu'i fi kathirin min al'umur allati laysat min khasa'isihim, da sun kuɓuta daga abubuwa da yawa da ba ya shafe su ba. Magana kan gwamnati, magana kan wane da wane, wane da wane, waye fi kaza, abubuwan da bai da amfani gare su, duk da sun kuɓuta. Wallati alishtigalu biha musibatun lil waqti, a mudayya lil waqti, wanda shagaltuwa da wannan abin ɓata lokaci ne kawai, bai da amfani. Kalishtigal bi tatabbu'i siyasat, kamar da suke shagaltuwa da bibiyan labarin siyasa, wane kaza, minista ya yi kaza, wane ya ci kuɗin ƙasa kaza, ya yi kaza, haka labaran siyasa dai haka. Wa kadda'awati ila tafakkur fiha ila jami'in nasi wa nahwi zalika, da kuma yadda suke kira a yi tunani akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasa da kwatankwacin irin wannan. La'alla Malam Ibrahim bai samu raskan shi ba ko ya iso ne, bari mu yi mishi bayani haka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam nan. Tayyib, tayyib. Mu mun ɗauka ai kun iso, sai nan da kamar awa kaɗan za mu sammace ku ko? To Allah ya kawo ku lafiya. To, assalamu alaikum. Tayyib, tayyib. To, rahila sa'ida insha Allah. Assalamu alaikum. Ba ya iso ba ne, wai yanzu suka fara tafiya. To Allah ya kawo su lafiya. Ina ne muka tsaya? Na'am, na'am. Waffaqahum Allah, qamu, na'am, nasu wa nahwi zalika. Fa hazihi al-umur, nan ne ko? Na'am, fa hazihi al-umur wa amsaluha, irin waɗannan al'amura da kwatankwacin su, laysat ila talibil ilmi, ba na ɗalibin ilimi ba ne. Ku kula da wannan, da'awar salafiya tana inkarin ɗalibin ilimi ya shiga cikin labaran siyasa. Babu riban da zai baka ai. Sai dai ya sa ka ka bi irin hanyar hizbiya, ka tafi kana wa'azi ko huɗuban juma'a kana ba da labarin ɓatanci ga masu mulki. An ci kuɗi, kuɗi ya kai kaza, in aka juya wannan kuɗin cikin kuɗin ƙasar nan, aka raba ma kowane ɗan ƙasa, kowane ɗan ƙasa zai samu kuɗi kaza. Irin wannan labarin duk ba su da amfani. Wa inna ma hiya min iktisasi wulatil amri. Wannan na daga cikin aikin masu mulki ne. Idan sun yi ni'ima, in sun yi abu da kyau fa ni'ima, in ba su yi da kyau ba, to Annabi ya ba mu shawara. Sirrin abin ya ce shine was'alullah Allazi lakum. Ku dai ku roki Allah naku haƙƙin. In sun ba ku haƙƙi fa ne, in ba su ba ku ba, ku roki Allah naku. Shikenan an warware wannan matsala. Amma wai da hayaniyan mu ba shi zai samu samu ba. Au man yunawwibunahu, ko wanda suka wakilta akan wannan aikin, to shi ya shafa. Walamma iqtahamaha fi'amun min ash-shababi, lokacin da wasu daga cikin matasa suka je suka ɗauki wannan aikin, suka riƙa shiga siyasa ko jarida ko rediyo suna magana akan sha'anin mulki, wa nazzalu anfusahum manzilata waliyul amri fiha, suka sanya matsayinsu a matsayin waliyul amri, kamar matsayin shugaba, suna magana akan sha'anin ƙasa ko al'umma. Kana jahaluhum, na'am, kana jahaluhum wa zahara inhirafuhum wa kharaja baladuhum fi hadhihi alqadaya. To wannan jahilcin nasu da kuma inhirafin nasu da ya bayyana da kuma lalata gari, gari gaba ɗaya ya fita daga cikin waɗannan ƙazaya, sai ya zamo duk hayaniya, ba a iya tafi da mutane kuma. Li'annahum innama ya'tamiduna ala qisasat aljara'id alajnabiyya, domin gaba ɗayansu masu matasa da suke wannan maganar sun dogara ne akan jarida, newspapers daga ajnabiyya, wato na wasu ƙasashe. Sai su ce shugaban ƙasan kaza ko gwamnan kaza a ƙasa kaza ko ministan kaza an kama shi da kuɗi kaza misali. Wal iza'atul kafira, da gidajen rediyo wanda yake na kafirai. To yawancin abin ma ya shafi musulmi, ba sa faɗi mai daɗi. Fayathiquna biha, sai kaga matasa sun samu thiqa da wannan thiqa, sun yadda da labarin da BBC ta bayar ko Voice of America ko wani abu irin wannan. Wala haula wala quwwata illa billah. Wato saboda mamaki Allah, malam ya ce la haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi ko dabara sai ga Allah, shi kadai zai iya daidaita wannan. Amma matasa sun yi nisa a wannan fannin. Wa yubayyinuna ahkamahum alaiha, su da kansu za su riƙa faɗin hukuncinsu. Wane ya kamata a kashe shi, wane ya kamata a kulle shi, in ba a kulle shi ba an cuce mu, za mu yi kaza. Kama huwa alwaqi fi harbul khalij, kama yadda yake faruwa a harbul khalij, wato yaƙin Gulf. Yaƙin Gulf wannan lokacin da ya faru, kusan kowa na tsoma baki, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. A ƙasar Saudiya ta kafirta, ya za ta yi ta kawo wasu 'yan Amurka su shiga ƙasanta da sunan za su yi gadi? Ya za a yi a ce wannan labarai dai haka suka rikice ma ƙasashen musulmi. Fa inna ba'dahum, wasu daga cikinsu, i'tamada ala mithli hadhihi alqasasat, wasu sun dogara kan irin waɗannan labaran ne fa na VOA ko BBC ko wani abu haka, wa ala mithli hadhihi aliza'at, ko irin waɗannan gidajen rediyo wanda ba musulmi ba. Fa nakibul muslimina, da wannan suka riƙa jin haushi na musulmi, suna farma musulmi, suna faɗa da su. Wa adkhalu fi qulubihim ar aka jefa tsoro da firgici a zukatansu, duk dogaro da waɗannan rediyon. Wa farraqu shamlahum, aka rarraba tsakanin musulmi, waɗannan 'yan Saddam ne, waɗannan kuma a ce 'yan abin nan ne. Ana ta rarraba mutane, ra'ayoyi daban-daban. Wa mazzaqu kalimatahum allati kanat mujtami'a, aka rarraba kalmomin mutane musulmi wanda da a haɗe suke wuri ɗaya, amma yanzu sun zamo daban-daban. Wa hazal i'timadu alal qasasat, dogaro da ake yi a irin waɗannan masu ba da labarai ɗin nan, wa alal iza'at al ajnabiyya, da gidajen rediyo na wata ƙasashen waje, huwa ghayatu ma indahum mimma yusammunahu bi usul fiqh al waqi. Wannan shine mafi girman abin da 'yan hizbiya suka kama na abin da suke ce mishi wai usul fiqh al waqi, wai sanin zamaninka, sanin current affairs. Kai in baka san me ke faruwa ba a yau, kai ba gidaje ne, kai dan ƙauye ne. Don haka sai suka riƙa shiga siyasa da jarida da rediyoyi, wai suna jin menene ke faruwa, kuma su zo masallaci a riƙa gina wa'azi a kan shi. Wannan salafiya.